Malam, tambaya ta ita ce, idan ana haɗa misali gudunmawa ko fi sabilillahi domin ko gyaran masallaci ko gyaran anguwa, ya ce kuma shi ake bawa ajiyan kuɗin. Ya ce kuma ina buƙaci da kuɗi kuma bani da wani kuɗi sai wannan da ake bani ajiya na contribution ɗin na sadaka. Shin zan iya amfani da kuɗin? Kuma idan na yi amfani da shi dole ne na mayar da adadin da na amfani da shi?
To kaga alaman za a yi Akwai alaman, akwai abin.
Akwai matsala.
Na farko tukunna, duk mutanen da suka ce ga ajiya mun baka, sun ɗauke ka amini ne, amintacce ne. Shi sa wanda aka bashi amana ai ba a tuhumansa. In abin ya ɓata ba a cewa ya biya.
Ya biya. Na'am.
So amma wanda aka bashi amana tun farko ya ci amana, to ai kaga wannan dole ne zai biya, kuma ba ya zama ba amintacce ba.
Na'am.
Misali, kamar mutum ne ya kawo maka ajiya. Ajiya, bari mu ba da misali yadda zai fito baro-baro.
Na'am.
Sai mutum ya kawo maka ajiyan ₦1,000.
Na'am.
1,000 nan dukanta naira ɗari ɗari ne.
Na'am.
Sababbi. Sai ya kawo maka. To haramun ne ka ɗauki wasu 1,000 amma naira ɗari biyu ka ajiye, ka canja, ka ɗauki wannan 1,000 naira ɗari ɗari ka ce kana buƙata.
Na'am.
Saboda haka amma ga wannan ka ajiye. Kaga dai kuɗin ne baka taɓa ba.
Kuɗin ne, eh.
Kuɗin su ne, amma ka ci amana. Domin ba haka amana shine wannan, in ka yi wannan, in kuɗin sun ɓata to sai ka biya. Domin ka canja musu siffa, ka canja musu yanayi. Amma idan aka baka 1,000 naira ɗari ɗari a cikin lalitansu da aka baka, sai aka zo aka sace su a yanda suke, to wannan kai amintacce ne, ba za ka biya ba. Amma in haka kai tasarrufi a ciki, to za ka biya. Wannan shine zai shiga cikin maganan mai tambaya na banki.
Na'am.
Ban sani ba, kar sai mun zo kan shi, kan zo in cakuɗa abin.
To, khair. Na'am.
To ala kulli halin, ma'ana wannan bawan Allah da aka bashi amana, musamman kuma na masallaci ne, dukiyar al'umma ce kuma ta Allah ce. Saboda haka duk abin da yake, duk talaucin da yake ciki, bai kamata ya taɓa ba.
Na'am.
In kuma zai taɓa, ya dawo masallacin a tara al'umman, ya gaya musu cewa to kuɗin nan da kuka bani, ina so don Allah a bani rance a ciki.
Ƙwarai. Kuɗin su.
Su al'umman masallaci da suke abin nan su ce to mun yadda ka ɗauki kaza ka je ka dawo da shi. Amma wannan ya taɓa faruwa da mu. Bawan Allah ya saya mana, ya ba mu kuɗi za mu gina gidan marayu.
Na'am.
Sai ya ba da kuɗi aka sai rodi. Rodi ɗin nan an sai shi kusan tan 4 ko 5 ne a wancan lokaci. Saboda haka wanda aka saya yana hannun shi. To Alhaji Tijjani Amini na wanda yake shi ya je ya saya, sai Allah ya mishi rasuwa.
Subhanallah.
Amma ya kai ni na ga rodin da ido na.
Na'am.
Ya ce ga rodin mu, kawai aikin ne ba mu fara ba, muka ƙyale shi.
Shi yasa ba
Sai ba wannan Allah, wannan bawan Allah da Alhaji Tijjani ya rasu ya zo ya mana ta'aziyya, ya kuma tabbatar mana akwai rodi. To aka zo aka yi har aka yi rikici, sai ya zo kuma ya ce mana rodin ya ɓata. Sai ya zo ya ce mana a'a, bai sai rodin ba, asali ma bai sai rodin ba. Ya ba da kuɗi zai sai rodi, wanda ya ba kuɗin dama yana bin shi bashi, shi mai asalin rodin, sai ya riƙe wannan kuɗin. Kaga rainin hankali ne wannan.
Ƙwarai da gaske.
Da muka matsa hannu sai ya ce mana to ai dama na marayu ne, kuma shi ma maraya ne, kuma sadaka aka kawo, shi ma kuma yana da buƙatan sadaka. To kaga yadda mutane suke tawili su ci dukiyar mutane ba tare da, bari mu faɗi wannan ɓaro-ɓaro saboda mutane masu irin wannan su sani. Na ce mishi malam, wannan dukiya ba tamu ba ce, an riga kuma wanda ya ba mu kuma yana da ran shi, bari in kira shi, in shi ya ce ya yafe maka mu ya da mana da kuɗin mu, shi kenan. Take muka kira, muka ce to gashi gashi ga kuma mutumin, ya ce a bashi mutumin, aka bashi suka yi magana, shikenan ya ce EFCC zo su kama mutumin.
Shikenan.
Ya ce ɓarawo ne. So kafin abin nan ya gudu, suka zo suka yi ta roƙo, muka yi shi police station da aka je aka kama shi aka kulle shi kwana 2. Daga baya ya zo aka yi belin shi, muka ce wallahi sai ya biya, tunda ya niyan cinyewa ne.
Ƙwarai da gaske.
Da da gaske ne, da ba mu ga rodin ba, wani abu ya faru sai mu ƙyale. Amma tunda har an gani kuma ya yi itikadin cewa wannan al'amari dan na sadaka ne, da aka shi bari ya ci, to sai ya biya.
Ƙwarai, a tabbatar. Ƙwarai da gaske.
Ya kama rashin lafiya. Wasu suka zo suka same suka ce to yana rashin lafiya, ce Allah ba shi lafiya, amma ko mutuwa yi wallahi sai ya biya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya mutu kuma sai ya biya din. Ba a yafe ba. Ba za mu yafe ba dan da gangan ya ci. To kaga irin wannan bawan Allah, a baka dukiya ta al'umma ka ce wai kana cikin matsala. Su al'umman da suka bayar da wannan dukiyan ba sa cikin matsala?
Gaskiya matsala.
Duk wanda ya bayar, wani ma ya abin da yake da shi kenan ya ɗauka ya bayar saboda na Allah ne. Sai kuma ka ɗauka ka cinye ka ce wai kana cikin matsala.
To kowa ma an ka bashi amana sai ya ce yana cikin matsala, sai ya cinye.
Ƙwarai.
So ba mu yarda da wannan ba gaskiya, wannan haramun ne. In ka ci, ka ci haramun, kuma ta bakin yara ka ci wuta balbal, sai ka biya ran tashin kiyama, kuma ba naira. Ina nanatawa, ranar da mutum zai zo ba komai tare da shi sai aikin shi.
La ilaha illallah. La ilaha.
Saboda haka wannan aikin za a zo a ɗauka a dinga raba mutane, shine ake kiya ranar da za a yi mutum taflis. Saboda haka muna fata mutum ya ji tsoron Allah, kada ya yi irin wannan, ya haƙura da talaucin shi, ya haƙura da wahalar da zai sha a nan duniya, ta fi mishi sauƙi akan ranar da zai je ya biya a lahira kuma bai da kayan biya.
KTV3 tafarkin rayuwa.